يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza tanajaytum, in kun tashi yin gani da juna, shawara da juna da kuke son ku keɓanta ko wani adadi biyu, uku ko huɗu ko biyar, to ga shawara ko kuma ga umarni ga hani: fala tatanajaw bil ismi wal udwan, kar ku yadda ku je ku yi mitin ko tattaunawa bil ismi dan aikata aikin sabo, wal udwan ko ta'addanci. Ba shi halarta dukkan wani mitin da ka san abin da za a tattauna a wajen bai dace da abin da Allah yake so ba, bai dace da abin da manzon Allah yake so ba. Sawa'un aiki ne na sabo za a yi, sawa'un mitin ne kan yadda za a yi inganta waɗansu al'amura na sabon Ubangiji, harkar dambe, harkar wasan ƙwallon kafa, harkar basketball, harkar dukkan wani shirme, bai halatta ka je irin wannan mitin din ba. Ko kuma ya za a gina mashaya, ya za a buɗe gidan sinima, ya za a yi dukkan wata barna, bai halatta ba. Ko ya za a cucuwa ne, ya za a zalunciwa ne, ya za a ƙwace dukiyar ruwa ne, a san yadda za a yi wa wani makarkashiya, bai halatta ka halarci wannan mitin din ba. Fala tatanajaw bil ismi wal udwan, kar ku yadda ku yi wannan. Wa ma'asaitir rasul, kar ku yi mitin wajen abin da zai zamanto saba manzon Allah ne. Dukkan inda aka gayyace ka taro ka kalli wannan, in kaga akwai saba manzon Allah ka kauce kawai. Wa tanajaw bil birri wat taqwa, abin da ya kamata ku yi mitin akan sa ayyukan albirru, ayyuka na kirki, wa taqwa da kuma jin tsoron Allah. Za a yi mitin a unguwa, ya za a gyara makaranta, ya za a samar da makarantar islamiyya, sai ka halarta. Za a yi mitin a unguwa, ya za a gina magudanar ruwa, gwamnati ta ki muku magudanar ruwa da damana gida ruwa na cika muku gidaje, sai ka halarci mitin din ya za a gyara. Za a yi mitin a unguwa, ya za a tarwatsa wata tawaga ta irin area boys ɗin nan, ko a inganta rayuwarsu, ko a koya musu kaza, ko a yi kaza, ya za a tarairaye su, a ba su tarbiyya, sai ka halarci irin wannan mitin din. Wa tanajaw bil birri wat taqwa, ku rinka halartar mitin da ya ƙunshi ayyuka na alkhairi ko taqwa. Wattaqullaha allazi ilayhi tusharun, ku ji tsoron Allah wanda ya zuwa gare shi ne za a tara ku a ranar tashin kiyama. Innaman najwa min shaytan, sani dai yawan gani da kuke da juna dan fusatar da yan uwanku, min shaytani, yana daga cikin ribata ta shaytan. Shaytan ne yake dora ku akan wannan. Anan ba wai ana zargin yawan mitin ba ne ba. Yawan mitin idan ayyuka suka yawaita na musulunci yasa za mu yi mitin yau, mu yi gobe, mu yi jibi, mu yi gata, wannan babu laifi. A'a, ya kasance muna yawan mitin dan saboda cutar da wani ko cutar da wasu ko zaluntar wani ko zaluntar waɗansu, to irin wannan mitin din wanda yake saban Allah ne, kangarewa manzon Allah ne, cin mutuncin wani ake so a yi, ko a siyasa ko a addini ko a kowane irin abu na rayuwa. Ko da a jam'iyyar siyasa ne za a yi mitin dan a ci mutuncin wani ɗan takara a can gurin, ba fa zalimi ba ne fa. A'a, kawai laifinsa baya cikin jam'iyyar ku, ko a cikin jam'iyyar yake amma baya ɓangaren wani, baya ɓangaren wani, sai ka halarci mitin din, wallahi sai an rubuta ma ka halarci mitin bil ismi wal udwani wa ma'asiyatir rasul. Dole sai abin da za a yi birri ne, ɓangarorin jam'iyya za a yi sulhu sai ka je ka wuce gaba dan a yi sulhu. A dan takara ne za a tsayar na gari sai ka wuce gaba dan a tattauna ya za a tsayar da mutum na gari a mazaɓa ta kaza, kar a tsayar da mutum banza. Amma a tsaya dan aiwa wani magudi, aiwa wani cuta, aiwa wani zalunci da sunan siyasa da sunan kasuwanci, wallahi bai halatta ba. Innaman najwa min ash-shaytan, shaytan ne yake sa ku rinka irin wannan, li yahzuna allazina amanu, dan ya rinka sa mummune cikin damuwa a koyaushe. Walaysa bi darrihim shay'an illa bi idhnillah, bai sai cutar da su komai ba sai da izinin Ubangiji shi shaytan. Wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun, ya zuwa ga Allah ne kadai ake son mummunai su dogara. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah ce idza kanu salasatan fala yatanajasuna duna salis. In mutane su uku suna tare da juna, sai shawara ta kama ni da Malam Sa'idu, ga na uku mu tare da mu, to ba shi halatta mu ce da Allah Alhaji Kabir ina zuwa bari mu gana da Malam Sa'idu, bai halatta ba. Mu ware shi gefe guda mai wata shawara, ba shi halatta tunda dai tare muke. Ko dai in kawo maganar gaba ɗaya shi ma ya ji, ko kuma in yi shiru bayan ya tafi dan kansa sai mu tattauna.
Wannan ladabin zaman tare kenan na musulunci. Saboda me? Saboda lokacin da muka ce da Allah ɗan ka jira mu, muka je gefe guda, mu yi dariya, bai san me yasa muka yi dariya ba, mu damu, bai san me yasa muka damu ba, kaga shi ma zai damu. Musamman in an yi rashin sa'a a wannan yinin na yi masa wani abu ba na kirki ba, ko Malam Sa'idu ya masa, ko jiya ko shekaran jiya, sai ga kenan yi muke da shi, to sai ya samu kansa cikin damuwa. To shine ladabin musulunci. Ba a yadda ba ku gana ko uku, ku gana ko biyu, ku ƙyale ɗaya, dole sai da shi. In ko ba haka ba to ku yi shiru sai baya nan dan kansa sai ku tattauna, amma ku nemi izinin sa a'a bai halatta ba. An gane ko? Waɗansu malamai suka ce a in yayi izini ya ce ba komai ku je ku yi, babu laifi. To amma dai a hakika za mu ga ladabin shine fala ya tanaji sunani duna salis, haka manzon Allah ya faɗa. Sai Allah ce eh ko ku nawa ne? Idan an ce uku ne ma ai mun babu aula in suna da yawa. Ko da yake waɗansu malaman suka ce hikimar idan sun kai huɗu zuwa biyar ba ku bar mutum shi kaɗai ba, shi ma zai samu abokanan yin magana. Haka waɗansu malamai suka ce. Ci gaba.